Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 17. Miƙewa mahaifiyar Nabila ta yi, ta shaida mata kiran da mahaifinta yake yi mata. Jiki a sanye ta tashi ta nufi sashen mahaifinta. Kanta a ƙasa ta gaida shi, ya amsa sannan ya ce, "Ki Nabila, me kika zo yi gida? Da izinin wa? Me kuma ya kawo ki? Kin san ba zan ɗauki wannan sakarcin ba ko? Don haka sako hijabinki yanzu na mai da ke ɗakin mijinki." Kuka Nabila ta saki mai ƙarfi. Mahaifiyarta ta dube ta ta dubi mijinta ta ce, "Haba, yaya za a yi ka yanke wannan hukunci haka ba tare da ka ji dalilin zuwanta ba?" Cikin faɗa ya ce, "Ba na son ji, ta tashi yanzu za ta koma ɗakinta." Ƙara Nabila ta sanya tana faɗin yayi mata rai, wallahi idan ta koma mutuwa za ta yi. Ba za ta iya zama da wanda bai da hankali a jikinsa bai ma san inda yake ba. Tana kuka mai tsuma rai, tana faɗin ita ta gaji da rayuwar kunci, idan ya maida ita mutuwa za ta yi. Kukan Nabila duka sai da ya tsuma musu zuciya har da mahaifinta. Mahaifiyarta kuwa ta ce, "To gaskiya diya, sai dai ai wacce za a yi. Amma ni kan ba zan bari rayuwar ‘yata ta salwanta don faranta wa ɗan wasu ba. Ka duba inda yarinyar nan ta dawo, ta wani jemi ta rame ta dawo kashi da rai fi sabilillahi. Tun farko yarinyar nan ba rasa manema ta yi ba, amma ka rana ɗaya ka dage ka jajirce. Allah dole sai ta auri wanda bai da cikakken hankali. Wallahi ba zai yi ina kallo a kashe min ɗiyata da ranta ba, ba zai yiwu ba," ta faɗi cikin ɓacin rai. Tun da yake bai taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyar Nabila irin haka ba, domin ko magana ya faɗi ba ta taɓa musa masa. Gashi yanzu tana masa magana cike da tsantsar gaskiyar abin da za ta iya aikatawa, babu ko tsoro a tattare da ita. Har in dai ko yana ce dole sai Nabila ta koma a yau. Ya san cewa za a yi rikici domin mutum mai haƙuri san bai iya faɗa ba, kuma shi ma kansa Nabila ta ba shi tausayi. Tausa murya ya ce, "To Nabila yanzu kin fita haka, ba ki tunanin kin tayar musu da hankali, za su yi ta neman ki?" Ƙwalla na zara akan kumatunta ta ce, "Wallahi a rabona da bacci na fi watanni, idan dare ya daga ni har shi babu mai rantsawa. Don Allah kamar rai." Jijjiga kai ya ce, "Shikenan, je ki kwanta, zuwa gobe zan san abin yi. Gara dai kam a san abin yi," mahaifiyarta ta faɗa. Nabila ta miƙe ta koma ɗaki. Ranar Yarima shi kaɗai ya kwana ba tare da kowa ba, kuma babu wanda ya san Nabila ba ta nan. Da sassafe kafin lokacin tafiyar mahaifinta, ya biya wajen mai martaba ya yi masa bayani. Mai martaba ya ce, "Na fahimci halin da yarinyar nan take ciki. Dan ma ta kasance yarinya mai hankali da biyayya ga haƙuri da juriya. A barta a gida zuwa wani lokaci. Ba za a rasa mai kula da shi ba kafin mu san abin yi." Mai martaba ya ce kai ya takura mata, ya barta ta huta tukunna. Zai kira mahaifiyarsa ya yi mata bayani. Daga nan mahaifin Nabila ya wuce zuwa airport. Kwanan Nabila uku a gida, amma san mahaifiyarta ba ta da niyyar dawo da ita. Shi kuma Yarima mahaifiyarsa da Rumi ke kula da shi, domin ba zai yiwu ya zauna shi kaɗai ba. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana, dubunnan mutane suka shaida ɗaurin auren Sadam da Hafsatul Sawwama a kan sadaki ₦200,000 a ƙofar gidan Malam Sa'adu. Mutane da ɗimbin yawa sun samu halartar ɗaurin auren. Auren ya tara mutane sosai fiye da auren Sadam da Abida. Ganin Sadam kaɗai a wannan rana ya isa ya tabbatar maka da farin cikin da yake ciki. Bakinsa ya kasa rufuwa. Annuri ya bayyana akan fuskarsa, bakinsa ya ƙi rufuwa sam sai wani ƙayataccen murmushi yake saki. Saɓanin baya wanda kana kallon sa wancan ranar, ka san cewa kawai yana yaƙe ne. ‘Yan uwa da abokan arziki sun zagaye shi ta ko'ina, sai murna suke yi masa yayin da yake amsawa cike da fara'a. Sai a wannan lokaci Sadam ya samu sauƙin zulumin da yake ciki. A lokacin yana ji kamar duk wata damuwarsa ta duniya gabaki ɗaya ta kauce, sakamakon mallakar farin cikinsa a ƙaunarsa da ya yi a matsayin matarsa. A lokacin ya ƙara tabbatar da cewa har idan Allah ya nufi abu mai yiwuwa ne, ko da duk duniya ba sa son abu, kuma su ce ba zai yiwu ba, kuma su zage ƙarfinsu wajen hana yiwuwar lamarin, to Allah da ikonsa da iyawarsa da isarsa da mulkinsa sai ya sanya wannan abin ya yiwu. Idan ko duk duniya za su ce wannan abin zai yiwu, idan Allah ya nufa ba mai yiwuwa ba ne, ko da ƙarfinsa da dukiyarsa da iliminsa zai ƙare a kai, to fa wannan abu ba zai yiwu ba. Shi kuma dama lamari na Ubangiji haka yake. Yakan duba abin da zai fi zama maka alkhairi ne, ko da ko ba abin da kake so kenan cikin ranka ba, sai ya zaba maka mafi alkhairi. Ba ko da yaushe abin da kake so yake zama maka alkhairi ba, ba kuma ko da yaushe abin da kake ƙi yake zama maka sharri ba. Kamar yadda ba ko da yaushe ne idan ka so abu zai zama maka sharri ba. Allah shine masanin komai. Wannan aure da aka ɗaura, Allah shine masanin komai. Wannan aure da aka ɗaura, Allah ka sa shine mafi alkhairi a rayuwarsa da Sawwama. Tun safe yau Sawwama ta tashi da wani irin faɗuwar gaba wanda ya hana ta sukuni gabaki ɗaya, sai ta dawo kamar wata mara lafiya. Jalalle ta yi a kafarta da hannunta. Duka yankan salatif ya fito raɗau ya yi jajir, ya yi mata kyau ba kaɗan ba.
Gashin ta kuma mama ta sanya mata karkashi ta wanke mata shi tas, ya fito kamar wanda ta saka relaxer. Kanwar mama ce ta yi mata mirimirin kitso a kanta. Kusan wuni guda suka yi a wajen yin kitson nan. Ta fito sabuwar amarya. Kana ganin ta ba sai an faɗa maka ba za ka san wace ce amarya. Ta yi shar da ita. Sai an rama da ta yi kaɗan ba mai yawa ba. Kullum cikin nasiha mama take yi mata. A koda yaushe suka zauna mama takan ce mata, shi kin ga zaman aure ɗan haƙuri ne, kowa kika ga ya ci riba a rayuwar aure, to yayi haƙuri, kuma shi aure da kika gan shi ibada ne. Idan kika ɗauke shi a matsayin ibada, ina tabbatar miki da komai zai zo miki cikin sauƙi. Ki riƙe haƙuri Sawama, ina ƙara jaddada miki ki riƙe haƙuri. Haƙuri shine ginshiƙin komai da kika gani. Ita rayuwa ba za ta tafi ba tare da haƙuri ba. Kuma ki riƙe gaskiya Sawama. A rayuwa ba za ki taɓa cin an ce gaskiya ka ta ƙare ba. Sai dai a ce ƙarya ka ta ƙare. Ki zama mai biyayya ga mijinki. Ki ɗauki mahaifiyarsa uwa a gare ki, ki kyautata mata kamar yadda za ki kyautata min. Ko ƙaramin yaro a dangin mijinki kada ki raina shi. Ki bi kowa sau da ƙafa. A kullum nasihar da mama take yi wa Sawama kenan. Ba mama kaɗai ba, hatta kowa ma abin da yake fara ambata wa Sawama shine haƙuri, da zaman haƙuri. Kalmar haƙuri ta kasance kalmar da ta fi jiyuwa a kunnenta tunda aurenta ya gabato. Ganin yanayin da ta tashi da shi ya sanya mahaifiyarta take ta kwantar mata da hankali, duk da ita ma tana jin babu daɗi a cikin ranta, amma ya za ta yi? Dole ta haƙuri ta nusar da ɗiyar tata, dan auren da za su yi mata shine mafi alkhairi a gare ta, shine mutunci da kuma darajarta, shine ƙimarta. Barin ma da ya kasance ta samu miji mai santa da tausayinta. A wannan zamani ba kowa ba ne zai san abin da ya faru da yarinya, kamar yadda ya faru da Sawama, sannan kuma ya jajirce aurenta ba. Tunda Sawama ta ji guda ta karaɗe gidansu, ana faɗin an ɗaura aurenta da Sadam, sai ta rasa wani hali take ciki, farin ciki ko kuma akasin haka. Tashi ɗaya zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta, ta fara rawar ɗari. Halima ce ta shaida wa mahaifiyarsa mama, ta shigo da kanta jin jikin yayi zafi. Ya sanya ta ɗebo ruwa ta ɗumama mata jiki da ruwa mai ɗan sanyi kaɗan, sannan ta aika aka siyo mata paracetamol, ta ba ta ko zai sauka mata da zazzaɓin. Hakan ya sa zazzaɓin ya ɗan sauka ta samu bacci. Mama ta ce wa Halima ta kula da ita, sannan ita ta fita wajen baƙi. Ga baki ɗaya jikin mama ita kanta yayi sanyi. Tana hidima ne kawai, amma san hankalinta baya jikinta. Saddam kuma ana gama ɗaurin aure suka wuce wajen reception, aka yi komai aka gama. Sai da suka jira baƙi suka gama watsewa ga baki ɗaya, har su daɗi suka bar wajen. Sannan Sadam ya nufi wajen friends ɗinsa. Najib shi ma yana can yana sallama wasu daga cikin abokanansu, da yake baƙin sun yi wa Sadam yawa shi kaɗai. Bayan sun gama su duka suka haɗu waje ɗaya da sauran abokanansu wanda da ƴan uwa wanda ba za su wuce kan Sadam ɗin ba. Sai dariya suke wa Sadam suna zolayarsa, angon Sawama mijin Abida. A faɗansa an yi masa auren gata. Dan a sa'anninsu wanda suka yi auren fara ma ɗaiɗaiku ne, amma shi har mata biyu. Shi ko Sadam aikinsa kawai dariya da yaƙi haƙora. Dan jinsa yake yi, eh, ya kai ya isa, tunda ya mallaki Sawama. Idan ma shi ne ya fara yin haka a duniya, bai ƙi kowa ya sani ba. Bai damu idan an buga shi a jarida an sanarwa kowa ya sani. Bai damu ba idan an yi shela a gidan TV da rediyo kowa ya ji kuma ya gani. Shi dai burinsa ya cika. Sadam ya dube su ya ce, kun gama? Idan kun gama ai gara mu je ko? Lokaci yana tafiya. Dariya Najib ya ce, yaushe kuwa za mu gama? Wani abin ma ai sai an ɗauko amarya tukunna. Sadam ya ce, to, yanzu mu je mu ɗauko ta, idan ya so sai ku ƙarasa can. Da mamaki suke kallon sa, ɗauko amarya, yaushe? Yanzu? Najib ya tambaya. Eh mana. Tunda an riga an ɗaura me za mu jira? Mu biya ku ɗauko ta kawai, Sadam ya faɗi cikin halin rashin damuwa. Najib ya ce, kai yanzu babu inda za mu je. Idan ka ga mun tafi ɗaukan amarya to bayan isha'i ne yayi. Zaro ido Sadam ya ce, bayan isha'i? Me kuma ya zafi haka? Wani laifin ne muku da za ku yi min wannan horon? Najib ya dafa kafaɗarsa ya ce, no man, babu wani laifin da ka yi mana. Magana gaskiya ita ce ba za mu je ɗaukan amarya yanzu ba. Duk kulafucinka da kwaɗayinka da zumuɗinka za ka yi haƙuri zuwa bayan isha'i. Sadam ya maraice kalar tausayi ya ce, don Allah kar ku yi min haka please, kar ku yi min wannan horon. Dariya suka sanya su duka suka ce, Allah sai bayan isha'i. Ƙara ma kamar da zalamar ka ciki. Jikin Sadam duk ya biye sanyi, ya dube sai ya musu kallon irin babu komai akwai Allah. Sannan ya ce, ai zuwa ɗauko amaryar duk bid'a ne. Wallahi ni kaɗai na ishin ɗauko matata, na wuce gida da ita. Dariyar mugunta Najib yayi, ganin yadda yanayinsa ya koma ya ce, a to, ka je mana ka gani ko za su baka ita. Je ka jarraba sa'arka. Haɗe Sadam ya ce, duk duniya yanzu babu wanda ya kai ni iko da ita. Don haka babu wanda isa ya hana ni matata. Najib ya ɗaga masa hannu haɗe da faɗin fatan alkhairi. A kufula Sadam ya buɗe ƙofar mota zai shiga da mamaki. Sauran abokanansa suka dube shi da faɗin, Sadam, Wai daga sarki da kanka zaka je ɗaukan ta? Siririn tsaki Sadam ya ja, sannan ya ce, "Zan je ba da oda ɗin kashin kazan da nake so ne." Tun yanzu suka faɗi har suna haɗa baki. Sadam ya ce, "Daɗin yaushe kuke so na ba da? So kuke sai lokacin yayi na je nema? Da wanne ɗaya kuke son na ji tukunna?" Ganin Sadam ya shaƙa da yawa ya sanya Najib karɓar ki ɗin mota, ya ce, "Mu ji na kai ka. Ai dama yanzu ya kamata mu je mu ga komai, ba sai lokaci yayi ba." Dariya sauran friend ɗin suka sanya, Najib ya dube su ya ce, "Zuwa jimawa za mu haɗe a hotel, masaukin baƙi." "Ok, to shikenan." Sai kun juyo, suka faɗi. Kai tsaye oda ɗin kajin suka fara bi suka bayar. Sannan suka siyo fresh milk da yogurt kala-kala, suka basa ƙaramin fridge da ke cikin sabuwar motar da Sadam ya sake. Duk wani abin da ya kamata su yi sun yi shi kafin lokacin ɗaukar amarya yi. Duk abin da ya kamata Sadam ya saya ya siya. Jiran lokaci kawai yake yi. Sadam kam ya ƙagu gani yake yi kamar lokaci ba zai yi ba, kamar lokacin baya tafiya haka yake gani. Lokaci kuwa na yi, Sadam da kansa ya ringa bugawa abokanansa waya. Yana sanar da su, lokaci ɗaya suka taru suka nufi ɗaukar amarya. Har da Sadam ya ɗaukar amarya, motoci tun daga harabar gidan Sawama har titi motoci ne. Najib ne yake driving motar da amarya za ta shiga, sai da aka ɗan daɗe kafin aka fito da Sawama. Lokacin kuka take yi kamar ranta zai fita. Sadam yana jin kukan daga baki ɗaya shi ma ya wani birkice. Wani irin tausayin da ya kama shi. Ji yake kamar ya fita a motar da yake ciki ya rarrashe ta. Ita kuwa Sawama ana ta wajen abin da ya ƙara sanya ta kuka har da rashin ganin mahaifinta. Domin tun da aka tafi ɗaurin aure har aka fito da ita bai dawo ba. Mahaifiyarta kusan ta ƙi su gana. Lokacin da aka zo ɗauko ta, fura ta iya kai mata ita su gana. Abin ya haɗi ya yi mata yawa, 10 da 20, ga zazzaɓi da ke damunta. Duk yawan mutanen da suka fito kai Sawama, haka akwai motocin da suka koma empty, babu wanda ya shiga. Wasu motocin kan ma mutum ɗaɗɗaya ne a cikinsu. Da farko mami ta ce gidanta za a wuce da amarya. Adda Saratu ko take hadda ita a ɗaukan amarya. Ta yi musu jagora ta ce su wuce da amarya gidanta. Haka kuwa aka yi, kai tsaye suka wuce da amarya gidanta. Sai kuma sabon kukan rabuwa da dangi ya taso gidan amarya. Haka suka fita suka bata da zallan 'yan matan 'yan uwanta sa'annanta. Da ke ita ba wani ƙawaye ne da ita ba. Bayan 'yan uwa duka sun watse, an bar daga Sawama sai sa Halima. Lokacin Sadam ya riƙa bin kan abokansa ɗaya bayan ɗaya yana faɗin su zo su raka shi. Amma sai yawo da hankali suke masa. Idan ya nemo wannan sai wannan yi nan. Idan ya nemo wannan sai wannan yi nan. Bakin ciki da takaici ya ishi Sadam. Abokansa kuwa da sanin su suke masa haka, saboda ganin zumuɗinsa ya yi yawa. Sadam da ya gaji da haɗo kansu, ya fita haraba hotel ɗin yana faɗin zai tafi wallahi. Tafiya zan yi. Ai ba wai ban san hanya ba ne da za ku tsaya kuna yi min iskanci. A bakin mota ya tsaya ya sanya hannu aljihu zai ɗauko ki, amma menene? Ki ya ce ɗauke ni a hankali. Ashe bayan Allah nan har da ki ɗin mota suka ɗauke. Sadam ya ce, ai shikenan zan hau keke napep na tafi. Ai ko ganin haka ya sanya suka fito suka masa dariya. Dan sun ga alamun da gaske ɗin keke napep ɗin zai hau ya tafi. A cikin shiri cikin tsanaki suka tafi raka Sadam wajen amaryarsa, sai a sanar Sadam ya saki ransa. A haraba gidan motocin Sadam suka tsatsaya, sai da suka gama shiryawa sannan suka nufi apartment ɗin da aka ajiye Sawama. Da sallama suka shiga falon, suka same su a zaune akan kujerun da ke falon. Ita ma Sawama tana zaune kanta lallaɓa cikin gyale. Gyalen very thick, haka ko kaɗan ba a iya kallon fuskar ta ta ciki. Ƙarasuwa suka yi cikin falo ɗin suka zazzauna. Tunda suka isa idan Sadam yake kan Sawama. Ko da cewa bai iya kallon fuskar ta. Wani sanyi yake ji yana sauka a cikin zuciyar shi. Yau ya cika burin shi. Yau Allah ya nuna masa ranar da ya daɗe yana muradin gani. Yau ga shiga Sawama a matsayin mata da miji. Da addu'o'i aka buɗe wajen, sannan aka bi su da 'yan nasiyoyi wanda ba za a rasa ba. Sadam gani yake kamar da gangan suke jan lokacin nan. Suka fara shirin yin 'yan barkwancin su. Sadam da ya kagu ya ja tsaki cikin ransa. Aka zo magana siyan baki da sallaman ƙawayen amarya. Abokai suka tsaya ɗan jan zance kamar yadda aka saba tsakanin ƙawayen amarya da ango. Sakin baki Sadam yi, dan a cikin ransa yake ganin kamar da gayya suke yi. Tsaki ya ja a hankali, babu wanda ya jiyo shi dan ya fara kumbura fuska. Kuɗin da ƙawayen amarya suka sanya bai kai ya kawo ba, amma ka abokan ango suka bi su da zolaya. Kuɗin da duka suka buƙata 5,000, wanda mutum ɗaya ma a cikin abokan ango za a samu ninkin haka sau 10 a jikinsa. Sadam ya ciro kuɗi bandar ɗin 'yan 200 naira 20,000 kenan ya miƙa wa ƙawayen amarya. Sanya hannu suka yi suka amshe, sai aka saki shewa. Abokanansa ko ya shammace su ne, amma sam da ba za su bari ya ba da ba. Da suna kallo ya miƙo za su cafke. Babu kunya Sadam ya ce, yanzu kam ai an sallama ko sai kowa ya kama gabansa. Gabaki ɗaya gidan ya ɗauki ihu. Wasu daga cikin friend ɗinsa suka ɗauki phone ɗinsa za su fara shooting. Sadam ya saurin kare fuskarsa, ya miƙa hannu ya kamo na Sawama, Ya miƙar da ita, duk jikinta babu ƙarfi, ya nufi wani ɗaki. A hankali take bin sa kamar yadda shi ma yake tafiya da ita a hankali. Sai da ya tabbata ya sada ta da ɗakin, ya zaunar da ita akan gado, sannan ya juya ya fito. Har lokacin ba su bar bidiyo ɗin ba, da yake ba zama yayi a ɗakin ba. Wani murmushi Sadam ya saka wa friend ɗin nasa mai ma'anoni da yawa, ya ce kowa ya kama gabansa, zan rufe ƙofar gidana. Nan ma ihu suka sake sanyawa. Ya dubi Najib ya ce, "Please Najib, ga amanar ƙannina na baka, ka mai da su gida lafiya galau." Najib ya ce, "Kai me zai hana ka mai da su, ni zaka bani amana?" Wani irin murmushi Sadam ya saki mai kama da dariya, wanda ban taɓa ganin irin wannan murmushin akan fuskarsa ba, domin har sai da gefen kumatunsa suka lotsa. Duk da kasancewa ba su lotsa da yawa ba, murmushi mai kama da dariya kenan. Cikin wani irin falli wanda Sadam yake ji da shi ya ce, "Ai ba sai na faɗa maka dalili ba, kai ma ka sani. Ni dai ka kai su gida lafiya, ka kula da su. Kar gobe da sassafe a tashi na lokacin tashi na bai ba, a ce yara ba su koma gida ba." Najib ya ce, "Oh, ni yau na ga ta kaina. Anya na taɓa ganin ango mai zumu ɗinka kuwa Sadam? Abin yayi yawa fa." Najib ya ƙara faɗi. "Ka dai san me zaka aikata idan ka shiga ciki, dan ƙaramar yarinya ka aura, yanzu ba daidai shekarunka ba." Sadam ya ce, "Najib, ba na son cin fuska." Juya Najib yana dariya. Ya fara tafiya yana faɗin, "Menene abin cin fuska a nan? Eh, mijin Abida angon Sawama." Su duka sauran suka bi bayansa, har da ƴan uwan amarya suka fice. Sai da bisa haike suka fita, ya rufe ƙofa sannan ya juyo. Da sallama ya shiga cikin ɗakin, Sawama na zaune yanda ya batta. Yana ƙara sawa ya zauna a gefen. Sannan ya sanya hannu ya cire gyalen jikinta ga baki ɗaya, ya tsira mata idanu. Ta ɗan rame kaɗan amma ta yi kyau kam. Fatar ta sai wani ƙyalli take yi. Sawama ba ta yi aune ba, ta ji ya hugging ɗinta a jikinsa very tight. Sai da ta ɗanyi wata ‘yan nishi, daga shi ita ajiyar zuciya suka sauke, kamar wanda suka yi wani aiki. Limshe idanuwa Sawama ta yi tana shaƙar da daɗin ƙamshin jikinsa, wanda a baya sai dai ta shaƙe shi daga nesa. Amma yau Ubangiji da ikonsa gashi ƙamshin har cikin jikinta. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa, ta yi lif, domin sam jikinta babu ƙarfi, amma zuciyarta sai bugawa take, gabanta sai faɗuwa yake. Shi ko Sadam sai wani ƙara matse ta yake yi sakamakon jikinta da ya ji zafi rau kamar mara lafiya. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan ya sake ta ya kai kallon sa kan fuskarta. Ta yi wani fayau, sai hanci da ya ƙara tsayi, ga kuma idanuwanta da girmansa ya ƙara fitowa. Cikin kulawa ya kai hannunsa wuyanta ya ce, "Baby, jikinki da zafi sosai." Sun da kai Sawama ta yi, domin sunan baby sai ya bata kunya, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Zazzaɓi kike yi? Kai ta ɗaga masa alami eh. Kin sha magani? Ya sake tambayar ta. Dan ma kai ta sake ɗaga masa. Kawo ta jikinsa ya sake riƙe ta ya ce, "Baby, talk to me mana, say something. Ki daina amsa min da kai. Ina son jin muryarki." Ɗan Sawama ta da kanta, duk kunyarsa ta bi ta cika ta. Ya ce, "Ina sauraron ki." Shiru ta kasa magana. Dago kanki ki dube ni." Yi magana sounding so serious. Yanayin da ta ji yayi magana ya saka ta dagowa, amma ta kasa saka ƙwayar idanunta a cikin tasa. Shi kuma duk ƙoƙarinsa ƙwayar idanunsa su haɗu waje ɗaya. "Baby," Sadam ya faɗi da wani irin voice da ya sa tsika jikin Sawama zubawa. A hankali ta amsa da "Mm." "Me ke daminki?" Ya jefo mata tambaya. Babu, bata ƙarasa babun ba, Sadam ya saurin haɗe bakinsa da nata waje ɗaya. Gabaki ɗaya jikin Sawama ya mutu, ta kasa taɓuka komai. Didi ya da ta kasa motsawa. Har sai da dan kansa ya sake ta. A hankali ya kama hannunta ya miƙe, sannan ya miƙar da ita. Yana kallon fuskar ta ya ga yanayinta, amma sam ta ƙi bari ta kai fuskar ta sai nata. A hankali ya ce mata, "Raka na mota mu je mu kwaso kayan da za mu buƙata." Ya fara gaba, babu musu Sawama ta bi shi a baya. Duk abin da za su buƙata ya ɗauki sauran ya miƙa mata, wasu kuma ya ba su a mota sai da safe. A cikin ɗakin suka ajiye, ya juya ga Sawama ya ce, "Kina da alwala?" Kai ta girgiza masa a kunyace. Ya ce, "Shiga ki ɗauro alwala ki zo, ina jiran ki mi sallah mu miƙa godiyar mu wajen Ubangiji." Tashi ta nufi toilet, ta haɗe a ciki tana kallon ko ina. Tunda take bata taɓa shiga toilet irin wannan ba. Ba wai za ta ce bata san irinsa ba ne, a'a, sai dai kawai bata taɓa shiga ba. Sai na school ɗinsu wanda shi ma bai rabin wannan ba. Matsa famfo ta yi alwala, ta fito suka gabatar da sallah. Ya daɗe na yi musu addu'o'i sannan ya riƙe kanta ya yi mata addu'a, ya buɗe naman kazan. Babu yanda bai da Sawama ba, ta ƙi ci. Ya zauna ya ɗanci wanda zai iya ya bar sauran. Miƙewa ya fita kicin, ya ɗauki ɗan bawul haka ya fito, ya wuce toilet ya ɗebo ruwa. Shi ba mai sanyi ba, ba kuma mai zafi ba, warm haka, ya ajiye. Dressing mirror ya nufa, ya ɗauki hankacin ɗinsa da ya ajiye da keys. Ya dawo, shi tunaninsa zazzaɓin da Sawama take ji ne ya hana ta cin abincin. Kanta na cikin cinyoyinta, abin da ya faru da sai tariyo mata yake yi. Gabaki ɗaya ya kasa kama kwakwalwarta. Ya yi Sadam, Ya yi Sadam ɗin da ko da sau ɗaya bai taɓa attempting ɗin riƙe hannunta ba, shine wai yayi kissing ɗinta? Muryarsa ce ta katse mata saƙa da warwaran da take yi, ɗaguwa ta ɗan dube shi, ta yi saurin kau da kanta gefe, ya ce, "Baki ji ba, na ce ɗan juya bayanki." Sawwama bata kawo komai a ranta ba, ta juya bayanta, bata yi aune ba ta ji ya zuge zip ɗin rigarta. Da sauri ta juyo ta riƙe hannunsa tana girgiza masa kai. Ba ta rai ya ce, "Saka min hannuna, kuma ki juya baya, kar ki sake yi min musu, kin ji?" Kai kawai ta gida cikin tsoron yadda ya ɓata ransa, ta kau da kanta gefe, ya sanya hannu ya balle brassiere ɗin jikinta. Ya cire rigar ga baki ɗaya, ta kare jikinta da hannunta. Bai damu ba ko a jikinsa, ya sanya hannu a ruwa. Ya fara bin jikinta da hankacif ɗin yana massaging ko ina. Hakan da yake yi sanya ta ji sauƙin zazzaɓin ya ɗan sauka. Ya gama ya ɗauki ruwan ya ce, "Ki canza kaya ki kwanta, ina zuwa." Ajiyar zuciya ta sauke haɗe da faɗin, "To." Ta yi saurin ɗaukar rigarta ta maida. Ya nufi toilet da ruwan. Har ta gama sa wata doguwar riga ta fita. Bai fito ba, ta kwanta ta kulle idanuwanta gam. Wai a cewa ta yi tunanin ta yi bacci. Wanka ya fito daga toilet ɗin ya kalle ta. Murmushi domin ganin yadda idanuwan da ke kulle za ka san cewa ba bacci ta yi ba. Fita yi ya daɗe bai dawo ba. Har ma ta fara tunanin ko ba a nan zai kwana ba ne. Wata zuciya ce ta ce mata, hala ya tafi wa uwar gidansa sallama ne. Ya daɗe bai dawo ba, ko da ya shigo ya nemi can gefe ya kwanta. Ya kashe wutar ɗakin. For more than 30 minutes, ko matsawa jikin sama ma bai yi ba. Nan da nan zuciyarta ta fara raya mata akan cewa ko da ma dole ba za ta ga daidai ba, za ta ga rashin ɗauki, tunda ya san wani ya fara sanin ta kafin shi, so dole ba zai ɗaukin ta ba. Nan da nan idanuwan da suka fara kawo ruwa, tana jin zafin cutar da aka yi mata. Kuma menene ba za ta taɓa yafe masa ba. Kuma koma wane ne sai ya wulaƙanta kamar yadda ya wulaƙanta ta. Hannunsa da ta ji a jikinta ya sanya ya rungumo ta ta baya. Jinyar da ta yi kamar ta razana ya sanya ya ce, "Ba komai zan yi miki ba, so kwanta ki baccinki." Sau ma cikin ranta tana jin sanyi, ta wani wajen kuma sai ta ji babu daɗi. Bayan mintuna 5 Sadam ya fara taɓa-taɓa, da alamu ya canja shawara daga ba komai zai yi mata ba, to komai zai yi mata. A diyan cikin wannan daren sai da Sadam ya kusanci Sawwama. Ita dai ta san ta ci azaba, dan dai kawai ba za ta iya kwatanta shi da na baya ba ne. Amma na baya da na yanzu bambancin wahalar su kaɗan ne. Sai dai kawai ta san ko babu komai. Na yanzu a matsayin mai aure take, kuma yanzu an yi shi ne cikin so da ƙauna, ba kamar baya ba, wanda aka yi shi cikin zalunci da rashin imani. Shi kansa dan da ba dan mahaifin Sawwama da kansa ya shaida masa cewa an taɓa yin raping ɗinta ba, da ba zai yadda ba. Dan shi ciye kamar a cikakkiyar budurwa ya same ta. Sadan bai taɓa sanin Sawwama na da mugun shagwaɓa ba, sai wannan lokacin. Ko nan da can kin matsawa take yi. Babu abin da ta iya yi daidai da breakfast akan gado ya kawo mata ta yi. Sai uwar shagwaɓa take zuba masa, wanda ya sanya shi kasa fita ko ina. Ga wata soyayyarsa da take ƙara narkuwa a cikin zuciyarta. Ko ita kanta Sawwama bata san tana son Sadam kamar haka ba sai yanzu. San ba ta so ya matsa daga kusa da ita. Yadda ka san kuliya, lallaf tana kwance a jikinsa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.